Da kuɗi suna hana a mutu, da Alhaji Aminu Ɗantata da bai rasu ba. Kuɗi dai, dukiya dai, arziki dai da ɗan adam zai mallaka, da bai mutu ba. Ni da shi yake gaya mini wallahi wata rana a falansa ya ce, malam, komi da ka sani na gata Allah yana yi wa ɗan adam, ba abin da Allah bai min ba. Wallahi malam, ya ce duk wani abin da a duniya dai nan, ni dai ban ga abin da ni nake son sa bai bani ba, ya bani. Ya ce kawai ni yanzu so nake Allah ya ɗauki raina in mutu in shiga aljanna. Wallahi haka ya faɗa. Na ce Alhaji ciyaman, Allah ya jinkirta maka ka ci gaba da aikata aikin alkhairi. Ya ce na gaji da duniyar nan, na gaji da ita wallahi. Na daɗe ban ga mutumin da yake burin wai a ɗauki ransa ya tafi ba irin wannan dattijan bawan Allah. Idan ya yi kwana ɗaya biyu bai yi aikin alheri ba, bai taimaki wani ba, har faɗa yake wani kusa da shi, shi fa baya jin daɗi. Kullun gidansa zuwa ake, kullun kuma kullun bayarwa yake. Ku je ku tambaya Alhaji Aminu Ɗantata. Kullun yana zama, ba sarauta ake ba, ba komai ba, za a je a gaishe shi. Duk wanda zai je gidansa ko za a je a al'umma za ta jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, gari gari ake zuwa. To ba ran da za a yi tashi a inda ya zauna bai bayar ba. Kullum fa, kaga Allah ne mai bayarwa kullum fa. Wannan kuma ku je ku tambaya, za ku ji tarihinsa bayan ya rasu ɗin nan, za ku ji rubutun da za a kan shi. Amma yau yana ina? Yana kabari. Allah ya girmama shi, ya ajiye shi dab da annabi Muhammadu. Dan tsakaninsa da inda manzon Allah yake kwance ‘yan taki ne ba su da yawa. Ƙwarai kuwa. To baki'a ne, ai makabartar baki'a ne. Ai Allah ya girmama Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ya girmama wannan mutum. Allah ya cika masa burinsa. Bai ba ƙaramin mutum ba ne ai. Kuma abin da zai ba ku mamaki, mutum mai aƙida, ahlus sunna sosai, aƙida ba bid'a ba shirka a tattare da shi. Wallahi duk wanda ya mu'amala da shi ya sani, duk wani surkulle ɗin nan da ake da wani abu duk baya yi. Alal fitra, kana zuwa da ka masa wannan maganar tarkacen dariya yake kawai. A waye yake sosai. Allah ya masa nasibi. Ya ɗebi wannan shekarun baya haɗa zance, ƙwaƙwalwarsa bata taɓu ba. Ƙwaƙwalwarsa bata taɓu ba. Yana tafiya da ƙafarsa, haƙwaransa suna nan, idansa yana gani. A lissafin shekarun addinin musulunci ya kai shekara 100. A lissafin boko ne ake cewa lissafin shekara 94 ko da wani abu. Abin tambaya, yana ina yanzu? Ya tafi. To wallahi kai ma sai ka tafi. Da haka da mulki da gata da shugabanci yana hana mutuwa, da Janar Muhammadu Buhari ai da bai rasu ba ko jiya ko shekarar jiya. Gata dai da ɗan adam yana da to inda ya je karewa duk abin da yake so in yayi magana za a kawo masa a hana shi mutuwan nan. Amma sai da ya sha da sati guda yana cikin asibiti yana kwance, bai ma san wa yake kan shi ba. Ina mulki, ina dama da matsayi, babu. Jiya yawar haka ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan jiha, Sheikh Dr. Abdullahi Yankaba, yana nan da ransa kamar yadda nake da raina yanzu ina magana. Aka yi hira da shi, aka yi magana da shi, aka yi komai da shi. Jiya ya je taro, Ya yi wa'azi, ya yi nasiha. Amma yau da safe an wayi gari bayan ɗazu muka binne shi. Muna kallo muka ɗauki dokta muka tona rami muka sa shi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh bin Usman ya ce da asuba na ga wayarsa, ya ce yana ɗagawa yana Zariya Sheikh bin Usman. Na ce, ah, Dr. Abdullahi Yankaba. Kawai sai ya ji an ce ba shi ba ne. Ya ce, ah, me faru? Ce ai ɗansa ne Ammar. Sai fashe da kuka. Ya ce malam ya cika. Ya ce ya rasu. Saboda ai ba a tsammanin mutuwa. Shi baya tsammanin ta inda ba tsammani na imani na musulmi ba. Mu ma kuma ba mu tsammanin ta. Amma ɗazu ɗin nan da azahar muka binne shi a cikin kabari. Jiya da azahar a masallacinsa shi wa mutane limanci da azahar. Aka gaggaisa da shi. Yau da malinta da ilimi da tsabar da'awa da shugulin addini da karantarwa da kishin addini da son da'awa yana hana mutum ya mutu, da malam bai mutu ba. Thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Kowannen mu sai ya mutu kuma kowannen mu sai ya tafi. Idan ana karanta Qur'ani, ku rinka tuna me Allah yake faɗa. Allah yana gaya mana bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa. Jama'a, rayuwa ba ɗaya bace. Kun ga yadda kuka mu tare a nan? To akwai fa inda za mu taru. Kowa ya gyara alaƙarsa da Allah. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya bi Allah iya daidai abin da za a iya yi. Ka kula da sallah, ka kula da jam'i. Ƙur'anin nan, wannan ƙur'anin, wannan ƙur'anin hanyar tsira kenan, wannan littafin albarka. Ka rinka karanta shi, kana samun lada, kana samun matsayi a wajen Allah da wajen mutane.